Ba, amma a cikin shekara ta 2014, ƙungiyar ƙasashen Turai wadda ake kira da suna European Union sun turo wani daga cikin jakadunsu zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya na wannan lokaci, wanda yake ba musulmi ba ne, shine Dr. Goodluck Ebele Jonathan. Saƙon da suka turo shi da shi, da su ƙasashen Turai da sauran ƙasashe na yammacin duniya da ƙungiyoyin da suka turo su, sun turo shi da saƙo gurin Jonathan a matsayin shi na shugaban ƙasa cewa ya gaya ma shugaban ƙasar Najeriya za su goyi bayan shi a zaɓe na shekarar da za ta biyo baya, watan ta 2015. Amma ƙa'idar goyon bayan nashi shine zai yadda da abin da suke kira da suna LGBT, ma'ana lesbian, gay and bisexual, watan auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace ba tare da tsangwama ba. Amma yadda da wannan, a goyi bayan haka, a yi doka a gwamnatance kamar yadda ya halasta namiji ya auri mace ko a addinin Kirista ko a addinin Musulunci, to haka nan suke so a halasta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Jonathan ba musulmi ba ne, amma ya ce sam wannan abu ba zai yiwu ba. Ya ma ƙi yadda ya ga wannan jakadan da aka turo. Da ya ce zai je ga mataimakin shi, Architect Muhammad Namadi Sambo. Daga baya ya ba da umarni Namadi Sambo kai ya gan shi, sakataren gwamnati ya gan shi. Daga baya ya ba da umarni ya ce sakataren gwamnati ma kai ya gan shi. Ƙarshe wani darakta ne a ma'aikatar kula da walwalar jama'a ya gan shi. Yau wannan abu da Jonathan ya yi shi ne ya zamanto dalilin da ƙasashen yamma suka ƙi goyon bayan shi. Yana ɗaya daga cikin muhimman dalilai da ƙasashen yamma suka ƙi goyon bayan Jonathan akan ya sake samun nasara a zaɓen shekara ta 2015. Kuma Jonathan ya gaya mana kusa da shi ya yadda ya rasa kujerar shi da ya haɗu da Allah yana da alhakin shi ya halasta abin da Allah ya haramta a Bible. Shi Kirista ne, ya yarda da Bible, kuma Bible ya haramta abin da ake kira da suna sodomy, shine luwaɗi. Yau abin takaici, wannan alhairi da Jonathan ya yi, ya kuma yi doka a 2014, shekara ta 2014, ya sa mata hannu, anti-gay law, watan dokar da take ƙin jini ta kuma haramta luwaɗi, ba ma auren jinsin ba, a luwaɗi da maɗigo ta haramta. Jonathan ya rasa kujerarsa, amma ya tafi da mutuncinsa, ya tafi da ƙimarsa, ya tafi da imanin da ya yi da Bible a matsayin shi na Kirista. Yau abin takaici, a ƙasa wadda aka yaudar mutane, malamai maƙaryata, malamai azzalumai, malamai makwaɗaita, malamai mayunwata, malamai masu take gaskiya sun san gaskiya ce su mai da ita ƙarya, malamai masu ƙawata ƙarya sun san ƙarya ce su ce gaskiya ce. Yau malaman nan sun fito sun ce a zaɓi gwamnatin da take ci da sunan gwamnatin musulmi da musulmi, Muslim Muslim, wadda na kira ta da suna Muslim Muslim, azzalimi da azzalimi. To yau gashi gaskiyarmu tana ƙara fitowa a gwamnatin da shugaban ƙasa sunansa wai Ahmad Bola Tinubu, musulmi, mataimakinsa sunansa Muhammad Alƙasim Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, wai musulmi, shugaban jam'iyyarsu na ƙasa sunansa Abdullahi Umar, wai musulmi.
Shugaban majalisar wakilai na ƙasa sunansa wai Abbas Tajuddin, wai musulmi. Yau an zo an yi wannan doka, sun yadda sun yi signing agreement, duk da ba a zo an yi dokar a fili ba, amma sun yadda sun yi signing agreement na halasta auren jinsi da yadda da auren jinsi, namiji ya auri namiji a yi luwaɗi, mace ta auri mace a yi maɗigo. Ba wai ma a yi luwaɗin ko a yi maɗigo ba, a'a, za a halasta, ba tsangwama, ba laifi, ba komai, ya zama shari'a a ƙasa a ƙarƙashin musulmi da musulmi, a ƙarƙashin shugabanni musulmi. Kuma wanda ya yi disclosing wannan, wanda shi ne jagora gurin sa hannun, wai sunansa Attahiru Bagudu, wanda yake shi ne minista a ma'aikatar kasafin kuɗi ta ƙasa, musulmi. Abin takaici, wannan doka da aka yi, abin takaici, muna halin rashin tsaro, muna halin yunwa, muna halin tsadar kayan masarufi, muna cikin wannan hali na musibu iri daban-daban, wai bai ishe mu ba sai an je an rakito mana wata sabuwar musiba. Malamai da yawa sun san gaskiya, sun yi shiru saboda suna tsoron kamu, ɗauri ko kisa. To mu billahi azim, duk wanda ya zo mana in dai akan gaskiyanmu ne, mun yadda a ɗaure mu, mun yadda a kama mu, mun yadda ma mu rasa rayuwarmu akan gaskiya, amma sai mun faɗe ta. Shehu Usman bin Fodio radiyallahu anhu yana cewa iza zahara alfitnati wa sakata alalimu fa alaihi la'anatullahi wan nasi ajma'ina wal mala'ikatu wan nasi ajma'ina. Shehu Usman yake cewa idan fitina ta bayyana, wanda ya san wannan abu fitina ce yayi shiru, to Allah ya tsine mishi, mala'iku sun tsine mishi, duk halitta da ‘yan adam gaba ɗaya sun tsine mishi. Wannan fitina da ake so a kawo ta auren jinsi a wannan lokaci, ya kamata malamai su sani. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wattaqu fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci su kaɗai ba ne. Wannan fitinar in ta zo, wallahi za ta shafi kowa da komai ne. Amma daɗin abin, kamar yadda yayana Malam Mahadi Shehu ya rubuta a shafinsa na Twitter, waɗanda suka yi shiru akan wannan abin, da waɗanda suka ɗauko wannan abin na auren jinsin, da wanda suka sa hannu akan wannan abin na auren jinsi, dan an yi musu alkawarin dala biliyan 150. Jaridar Daily Trust ta yau ita ta rubuta. Jaridar Daily Trust ta yau ita ta rubuta. A Samoa Island aka yi alkawarin dala 150,000 deal ɗin. To waɗanda suka janyo wannan fitinar, in ji Malam Hadi Shehu, yake cewa Allah ya sanya luwaɗi da maɗigo a zuri'arsu ya zama tabbatacce, tun da haka suke fata, in dai abin kirki ne. Malamai sun gani sun yi shiru. A gwamnoni na ƙasar nan, bayanai da suka tabbata, gwamnoni guda uku sun fito ƙiri-ƙiri sun aika ma shugaban ƙasa, sun sanar da shugaban ƙasa, sun rubuta a rubuce cewa ba sa goyon bayan wannan doka da ake so a yi da wannan alkawari da ake so a yi na auren jinsi. Na farko a cikinsu shine gwamnan jihar Filato, wadda ake kira da suna Caleb Mutfwang. Ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, amma ya ce ko da za a yi auren jinsi a duk Najeriya, banda jihar Filato. In ko za a yi a jihar Filato, to sai dai in ba shi a raye, ba shi ne gwamna ba. Amma in dai yana gwamna, ba za a yi ba. In kuma baya gwamna, matuƙar yana raye, zai jagoranci mutane a yi adawa da wannan doka. Haka ya rubuta ma shugaban ƙasa, kuma haka ya sanar ma shugaban ƙasa. Gwamnanmu na nan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani shi ma haka ya sanar da shugaban ƙasa, haka ya rubuta ba sa goyon bayan wannan doka. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri haka shi ma ya rubuta ya sanar ma shugaban ƙasa da fada shi cewa baya goyon bayan wannan doka da za a yi ta auren jinsi. Yau ina gwamnan jihar Katsina? Gwamnan jihar Katsina, hawan sallah kawai ya dame ka ka rubuta ma sarkin Katsina kwairi? Hakimai ba su yi hawan sallah ba, wannan bai dame ka ba a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗan arewa wanda a al'adarmu da addininmu duk ya haramta wannan? Yau ina gwamnan Sokoto? Gwamnan Sokoto, abin da ya tsaya maka, abin da ya dame ka shine maganar hakimai da sarkin musulmi ke naɗawa, su ne suka dame ka, wannan abin bai dame ka ba? Kana goyon bayan luwaɗi? Kana goyon bayan auren jinsi? Gwamnan Sokoto, naɗin hakimai ne ya fi maka ka yaƙi wannan zalunci? Yau ina gwamnan Kano? Gwamnan Kano, batun rushe masarautu da dawo da tsohon sarkin Kano shi ne ya dame ka? Ba adalci a hana wannan doka, a yaƙi wannan doka ba? Yau ina waɗannan manya waɗanda su ne jagororin Muslim Muslim? Ina malamanmu na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da suka yaƙi, suka yaɗa manufar Muslim Muslim? Yau ina halifofin na Tijjaniya wanda suka goyi bayan Muslim Muslim? Yau ina malamanmu na sauran addinai daban-daban wanda suka goyi bayan ƙaryan Muslim Muslim? Ga ranar da ya kamata ku yi magana, amma kun yi shiru. Saboda ku ƙoƙarinku, kamar yadda kuka faɗa, wannan gwamnati ba a taɓa ba da kujerun zuwa wa'azi ga alhazai irin wannan ba. An ba da kujera fiye da 150. Abin da ya dame ku, kujerar aikin haji, kujerar umara, ku je ku yi aikin hajin da yake wallahi billahi duk wanda ya yi shiru akan wannan zalunci bai yi magana ba, to kai tsammanin zai yi aikin haji makabuli. In akan wannan ka goyi bayan gwamnati, kai shiru, ka bari aka kawo wannan doka, to aikin hajinka ba makabuliya ba ce, mardudiya ce. Hajiya Barmani Mai Coge ta riga ta faɗa cewa hajin aka je koko hajijiya, to wannan hajijiya ka je, in dai kana malami ka yi shiru akan wannan. Yau Najeriya ce ƙasar Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, za a mai da ita ƙasa da za a yadda an yi signing na deal, an zo za a kawo mana doka na auren jinsi a yi shiru? Wallahi, wallahi duk wani wanda ya shiru akan wannan azzalimi ne. Kuma wallahi mutane su san wa kazalika ahzu rabbika iza ahzal qura wa hiya zalima inna ahzahu alimun shadid. Allah in ya tashi damƙar alƙarya tana zalunci, to irin damƙar mutanen da suka gabata da Allah ya bamu labari, haka Allah yake yi. Wallahi mu kiyaye ƙasarmu da faɗa wata sabuwar fitina. Wannan fitinar da ake so a janyo ta fi yaƙin basasa, ta fi rikicin Maitatsine, ta fi rikicin Kafancan, ta fi na Zangon Kataf, ta fi na IPOB, ta fi na Oduduwa, ta fi na OPC. Wannan rikicin ya fi na Boko Haram, ya fi na ISWAP. Wannan fitina da ake so a janyo wallahi za ta ninka waɗannan in ba mu fito mun yaƙe su ba. Kuma dole mu fito ba ɓoye-ɓoye. Ni a matsayina na Muhammad Awal ba zan yi shiru wai don tsoron shugaban ƙasa ya sa a kama ni ko a harbe ni ko a ɗaure ni. Duk abin da za a yi gaskiya ce sai mun faɗe ta. Wannan abu zalunci ne. Duk wani malami da ya shiru a kai, ko na musulmi ko na kirista ko wani shugaba, shugaban majalisa ne? A'a. Kakakin majalisa ne? A'a. Gwamna ne? A'a. Minista ne? A'a. Sanata ne? Wallahi ya ji tsoron Allah, ya san cewa Allah zai kama shi. Jama'ar Annabi Ludu da Allah ya halakar da su, Allah ya ce falamma ja amruna ja'alna aliyaha safilaha. Lokacin da aka zo halakar da mutanen Annabi Ludu waɗanda suke luwaɗi, wanda suke maɗigo, Allah ya turo mala'iku suka ɗaga garin sama suka kifa su. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Allah ya ce muka yi musu ruwan sama da duwatsu na yumɓun wuta mandud, wanda yake danƙararru, musawwamatan inda rabbika, da suna daga gurin Ubangiji. Wannan zai faɗa ma wannan, wannan zai faɗa ma wannan. Wa ma hiya min zalimin bi ba'id. Irin wannan azaba, Allah ya ce wa ma hiya min zalimina bi ba'id, ba nesa take da duk wanda ya maimaita irin wannan zaluncin ba. Duk wanda ya yi luwaɗi ko kuma ya yi auren jinsi ko kuma kika yi maɗigo ko kika yi auren jinsi, Allah ya ce irin waccan azabar, ja'alna aliha safila wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan. To wannan wa ma hiya min zalimin bi ba'id, ba nesa take ga da azalimai ba. Kuma wannan abin da aka ɗauko, gwamnatin Najeriya ta sani. Kun ga abin da ke faruwa a Kenya, kun ga artabin da aka yi da matasa 'yan shekara 20 da wanda suke masu shekaru da yawa a wannan gwagwarmaya da ake a Kenya, su ne 'yan shekara 30 da wani abu. Suka ce su ne suke Generation Z, sun zo sai sun kwaci haƙƙinsu. To wallahi ku ji tsoron abin da zai ɓarke a wannan ƙasa. Wallahi abin kunya ne gare ka, Shugaba Bola Tinubu. Abin kunya ne gare ka, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Abin kunya ne gare ka, Abdullahi Ganduje, a matsayinka na shugaban jam'iyya. Abin kunya ne gare ka, Atiku Bagudu, wanda kake shugaba musulmi a yankinka. Abin kunya ne. Kuma wallahi idan malamanmu na Tijjaniya, halifofinmu na Tijjaniya da malamanmu na Izala da sauran malamai na ɓangarori ba su fito sun yaƙi wannan, sun yi tir da wannan, sun tsaya suna kawaicin ƙarya, suna munafunci don a ba su wani abu ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi mu alhamdulillahi ba ma buƙatar kuɗin kowa, ba mu ci kuɗin kowa ba, ba ma neman kuɗin kowa, ba ma neman muƙamin kowa, ba ma neman kujerar umarar kowa. Wanda muka yi mun gode ma Allah, ba mun ce ba ma so ba, a'a, wanda Allah ya ba mu ne mun gode mushi. Hanyoyin da Allah ya ba mu mun gode, alƙanatu kanzul la yafna, mun gode matsayin da Allah ya ba mu, amma ba za mu fasa faɗin gaskiya domin neman kujerar umara ba. Ba za mu fara fasa faɗin gaskiya domin ga zalunci ana yi, ga musiba an kawo, mu yi shiru. Wallahi mayaudaran malamai, azzaluman malamai, makwaɗaitan malamai, ku ji tsoron Allah akan wannan fitina. Gwamnoni ku sani, 'yan majalisun ku sani, 'yan majalisun dattawa ku sani, in kuka yi shiru wannan abu ya ci gaba, wallahi Allah ba zai ƙyale ku.